To masu son su fara kiwon kaji, ana baka shawarwari kar ka fara. Wato akwai fa mutanen da da dama wani ma idan ya zo maka da buƙata sai kai mamaki. Wai wani ne ya zo ya same ni yake cewa yana son ya fara kiwon kaji, amma kuma ana ta ba shi shawarwarin kar ya yi, kar ya yi, kar ya yi, aka yi ya za a yi. Na ce ka kwantar da hankalinka. Mu je YouTube zan gaya maka duk abin da ya kamata. To wannan asiri naku ne masu son kiwo ko ma ba kaji ba. Eh, a daina kada muku gaba idan za ku yi kiwo. Wannan asiri ne mujarrabi wanda zai bunƙasa maka kiwonka. Eh, ko me kake kiwo, ko ma kai ko ma kowace irin dabba kake kiwata a doron duniya ba ta isa ta cutar da kai ba. Kuma in dai ka ɗaure ta, in dai ka kama abun nan ka ɗaure, to da izinin Allah yalwar da zai yi sai kai mamaki. Kuma dandanan abu zai kai labari wanda za ka samu nasara akan abun nan take a cikin sauƙi. Eh, insha Allah yadda wannan asiri yake shine za a samu ƙwan kajin. Eh, ƙwan kaji amma fa yana da wahala gaskiya. Ƙwan kajin za a samu ƙwaya 199. Ƙwaya 199 za a rubuta masa Allahu Ar-Rahmanu, Allahu Ar-Rahmanu, za a rubuta kowane ƙwai za a rubuta mai wannan. Idan aka gama da wannan abin ɓawon ƙwan za a haɗa a faffasa su a haɗe da wannan a dake su. Idan aka dake su za a je a yi waina da su. Idan aka yi waina da su, insha Allah rabbi, sannan za a je a samu abun da suke cin abinci kowanne a riƙa daddatsa ana zuzzuba saboda ya zamana dai kowane kaza ɗaya ya ɗan ci wannan abun ko yaya ne. To in dai ya riga yayi wannan, kowace irin dabba ce aka yi ma wannan, subhanallah, ai sai dai abin da ka gani kawai. Eh, masu buƙatar ƙarin bayani ga namba namu nan, kira ko WhatsApp nan take a cikin sauƙi.